Gona ko ina. Wannan dawar ya kamata in ƙara mata noma. Ne. Menene?
Amma in ba su fita batun wannan alhajin ba, gaskiya ni zan kashe kaina. Ni na gaya musu ba na son sa, ba na son sa. Amma kawo na kan tudu shi ya nace lalle sai an yi wannan abu. Gaskiya ni ba na son sa baba, wallahi Allah ni baba in ba haƙura ba, wallahi ni baba zan kashe kaina, Allah kuwa.
To bari in gaya miki. Kin gane? Ki kwantar da hankali.
To baba.
Komai na duniya ɗan a hankali ne. Ni dai ba zan miki tilas ba. Wanda kike so shi zan baki. Ni? Ki kwantar da hankalinki. Ni ba zan zo hankali na ya tashi ba. Bai sa ke ga duk wannan abu zuba muku ido, zuba musu ido nake yi. Musamman wannan uwar taki. Ga ta gajeriya, amma daman an ce gajere faɗin rai ne da shi. Faɗin rai ne da gajere. Wannan uwar taki ga ta nan uwa gunduwar kuka, amma iya shegen da yake zuciyarta Allah ya yawa da shi. Allah ya yawa da shi, ki kwantar da hankalinki. Wannan abu komai na Allah ne. Kuma ni zan koya miki dabara tun na biyo hanyar, na biyo hanyar, na ga abun ya gagara.
To baba.
Eh, sai ranar ɗaurin aure.
To shi kenan baba.
Eh, ni na yarda miki duk abin da za ki ci.
To baba. Na gode
Bari ma in baki agogo.
To baba.
Wannan ne ya bani shi.
Waye baka?
Yusufari.
Allah sarki.
Yusufari ne ya bani shi. Saboda ni ba ado, mu ba mu gaji ado ba, amma ku ku yi.
To baba, na gode.
Madalla.
Ka tafi to.
Ki je ki kwantar da hankalinki.
To baba.
Hankalinki.
To baba.
Eh, ba komai. Allah ya shi miki albarka.
Amin baba.
Wannan ba wani abu ai. Na gaya wa kawu, na ce, kawu, ka fitar da hankalinka daga yarinyar nan. Bayan nan zai sa na gaba har da kuka wai shi dan baya haihuwa ne. Ni kuma da na haihu din ni kuma ina nema ya jefa ya ta wani hali. Wallahi billahi la ilaha illa huwa, ni dai wallahi Allah ya gani, billahi la Allah ya gani. Allah ya gani. Duk ko so yake nema a sana Allah ya rinka ya ta shiga layi, ta hau layi. Tana wannan gari, gobe tana wannan gari. Amma billahi la ilaha illa huwa, ni nema yake cuce ni. In Allah ya da ku ni ba zai cuce ni ba, billahi sai dai ya cuci kansa. Kuɗi aikin banza ne. Wallahi kuɗi aikin banza ne, kuma kuɗi ba abin da ba zai janyo mutum ya faɗa aikin banza ne. Lokacin da aka ɗauke shi aikin gwamnati nan ba yanda ya sai nan duk gonan nan ta ce. Nan ba can barin ba sai da shi ba da muka raba gado, kuma shi tilasta muka raba gado. Billahi la ilaha illa huwa, ni wallahi amma dai Allah ya gani dai billahi la Allah kana ba mai gaskiya. Wallahi ni dai wallahi ba zan yafe ba sam wallahi eh. Wallahi tallahi. Ita kuma wannan ba ta san raga mata nake ba. Da zarar na sake ta shi kenan ba mai aura, sai dai ta ƙara sa haka wallahi. Wallahi dai ta ƙara sa haka. Dan bakin ciki, dan bakin ciki san dama a gaba. Dama a gaba.
Kamar ya ne?
Bayan ɗan gadin firamaren da nake yi, ba taɓa bani sama da 1,000 ba. Wannan kore da ita gwamnatin ya kamata ce wannan al'amari dama sai da ta duba.
Ni ka ga ya ka ji mai gida.
Sai da ta duba. Domin wallahi wannan abu in an yi shi don Allah, wasu ba don Allah aka yi musu ba. Shekara ta 13 nan gadin nan ko da shi ba taɓa kama ni da shi a kayan na ba. Sai na ji an ce ta shafe ni wannan korar. Sannan kuma da ma ba mu dan hakkin mu ne ma je mu juya mu riƙa sana'a. Yanzu bai a je ma wani waiwaye da sanyo kwatan da muke zaune mun da madaman banza muke, mu koma gidanmu na ƙauye wai na gado. Ba to a nan nan za mu bar gida.
Ai ni ma murna ma nake wallahi mai gida. Yau kwana nawa a ce an kore ka a aikin nan muna zanne a kwatar mai gida. Dama da ni kwana ma dai wallahi sai in ce.
Amma Allah ya tsina bakin ki albarka, mun na kike zan bar gidan gwamnati.
A to ba. A'a, ai ba zancen murna ba ne mai gida. Gashi ne yanzu kai ka rabu da gida. Gida ba lafiya ba. Kun rabu baran baran. Kuma yanzu gashi an kore ka a aikin.
Yanzu kuma ka je can ne za ka ce musu?
A ki je kan samun abin da ya same ni, ni ba sana'a ba can kin san yadda muka rabu da su. Gonakin biyu ne na matsa sai da aka raba aka ban da ban baro ƙauyen ba saboda na san na gidan gwamnati sai da na kai da su.
To kuma
Kuma ba ni da komai a gidan gado. Mahaifin mu sun kan yi rafi raba mana gado. In na je na koma nawa zan shiga?
Duk da haka dai da an rabu da su lafiya ai ba za su gurin da za su tsugunna ba.
Kina a fakaice kina gaya min magana ba rabu.
Amma an rabu baran baran.
In an tashe ma yanda kanan nan sai mu je gidan ku mu tare.
Ha, ba dai gidanmu ba.
Ai ji nake lokacin ni da zan aure ki. Ba abin da ba surutun da ba mahaifinki ba. Yau ma ya tsofe tsofe da ni zan auri yarinya kamar wannan ba ni ne yayin bro za ta ce ni ne. Shi ba yaƙin gwamnatin ya hanga idan na yi ba. Ya ɗauka wata jakadiyar mota ake bani.
A gidan namu? Yanzu ka tuna fa mai gida, ka tuna fa, ka daina faɗan wannan magana.
To,
Ka tuna, wato yanzu kuɗi aka gani kenan a gidan namu aka ba mai kai. Ko?
ai ganin kiɗa yake rogo. Shi ba kawai musu gamba ranar wanka ba a tsohon cibi. Shi mahaifin nashi ganin kiɗa yi wa rogo a lokacin ya ɗauka wani abu ne.
Tuna fa mai gida, ko cikon kuɗin sadaki baka bayar ba gidan mu aka ɗauke ni aka baka ni.
Wannan kuma ƙarya suke, sadaki shi ne aure.
Ai baka dai ba da ciko ba, sai za ka kawo guntu ko?
Ta mahaifin ki ce zai cika, nace kar cika min da ka baya min gori. Kuɗi na haka na ba da su daidai ban manta sadakin da na masa.
Yanzu dai duk wannan ta ƙare. Yanzu dai a samu gurin da za mu zanna. Gidan gwamnati aiki ne na gwamnati, an riga an kore ka can gida kuma ba a yi zaman lafiya ba da za a je a zanna.
Ki daina gaya min, ki daina min wanka mai kamar da baya kina gaya min magana.
Sai a nemi gurin da za mu zanna. Ai ni ɓangaren na fito na gaya maka ai mai gida, ai ba ɓoye ba ai.
Yanzu in kina da kuɗi ko na waye ma na masu adashi na ke ban in je ko na wata 3 in bayar nema mana ɗaki.
Wani? Mai gida nan fa in ka karɓo kuɗin albashin nan in ka kawo.
Tashi ne ki kake. Na ga abin naki ne ma yake kai da gaya min magana.
Ka tuna fa mai gida, kwanuka na da aka haɗo min a gidanmu. Gaba ɗaya yau ka ɗauki ɗaya ka ce in an muku ariyas za ka bani. Gobe ka ɗauki biyu ka ce in an muku ariyas za ka bani, har yanzu ariyas ɗin da ba a yi ba kenan ka bani kuɗi na, kuma yanzu in nemo kuɗi a kama gidan haya mu je mu zanna.
Sai yan bakin nan naki ya riƙe kalmar nan ta ariyar. Tun da nake faɗa ta ruwa aka yi mana ko ta ruwa na kan nake an ba mu.
Yanzu ina kayan ɗaki na yake.
Ina cikin ki.
A iya cikin, ina cikin mu je ko kuma iya cikin ka.
Kura uwa ce dan da ban ka ba lafiya amma ba za a daina mun goron abinci ba.
Mu dai a yi sauri a
Bai Allah. Sannu.
Sannan ku.
Dan Allah dan Allah ki haƙuri.
Ni ka ga ina ta kallon wannan gonan ne ko taki ne ba sa ba koya ne, ban san abin da ya faru ba.
Wallahi ka gani a faɗi an jike ta.
Yi haƙuri baiwa Allah.
Ka ji ma ita sai da mutunci.
Wannan yarinya da haƙuri. Ko da muka ji aka wani kan mu muna baki haƙuri kina ce mana ina.
To Allah ki haƙuri.
Ba komai wallahi.
To Allah ki haƙuri.
Ba komai.
Ki haƙuri da Allah.
Amma wannan yaron tana da hankali. Yi haƙuri.
Ga shi ba canji da sai a baki ko da ɗan omo wanda zaki wanke.
Yi haƙuri. Ka kawo wannan yarinya. Wannan yarinya tana da hankali. Yanzu gaba na ya faɗi, ni ban san ko ƴan waye ba, mun zo mun watsa masa wannan kwata, yanzu ya kake gani yadda za a
Yo ai ni na san wannan dan baka san yarwaye ba.
yi. Ni wannan ban san ko ƴan waye ba. Yanzu misali yadda muka watsa mata wannan da gwanin, kai kana ganin cewa in ba don Allah ya sa ni haƙuri ba ne ai da sai yadda Allah ya yi.
Ta wannan yarinya.
A to ina son ta.
Kuma yarinyar nan yar gidan Ibro ce.
Ai ina ma son ƴan gidan Malam Ibro.
Yar gidan Ibro ce.
To ai sai abin da ai abin ya zo abin nan ai ba ta yara ƙasa ba.
Ibro kuwa ya bai san ba a garin nan wajen haƙuri. Ka gani? Wallahi kuwa.
To za mu je ko?
Ha? To Alhaji tunda kana so ai ni ma abin da kake so shi nake so.
A ina so, ni ina so, ina ciki.
To shikenan.
Ina ciki. In dai Allah ya baka mata mai haƙuri irin wannan ai lafiya lau ba wani abu.
Duk da kake kai amma fa yan nan ta burge ni.
Gaskiya tana da haƙuri.
Inda irin yaran nan ne marasa kunyan nan. Wallahi da yanzu ta tunzuro ni na mamake ta. Dan ba za ta rage ka ina ji ba.
To ai ni ban yanda na fito ba duk na ruɗe, ai ka more.
Gaskiya?
Yanzu ka samu mata mai haƙuri jifa wai mun ji wannan dagwalin da muka watsa mata, amma ma tana da wai daga sakowa ce mana take ina kwana.
Ni kai na ɗoyin ruwan ya ishe na Alhaji wallahi ya kamata ma mai bar gurin nan tunda ne ka ce za ka je.
A gaskiya ni ina son ta. Gaskiya ni ina son ina son ta.
Yi ba komai.
To yanzu yaushe za mu je?
Alhaji ai zuwan ka ne na duk ran da ka sa rana ni a kanta nake ba ina tare da kai ba.
To ai yau za mu je ba ma sai gobe ba.
To shikenan.
Yau za mu tafi ba sai gobe ba.
To Alhaji mu bar gurin nan wari.
Saboda ni gaskiya ƙwarai da gaske.
Wari ruwan nan tunda muka sa da
To yalla za mu je. A gaskiya yarinyar nan tana da
.
Na yi.
Sallama, bari in gyara motar gyara mata.
To shi ke nan, biyo zagaye da motar.
Ni wannan abin ya tabbata ai.
Yawwa, kaga daga nan. Yawwa, kaga haka ya.
Yaya?
Salamu alaikum.
Ai na yi haka ko?
Salamu alaikum. Bawo ne. Kaga ya dan muryata. A'a. Barka da lafiya lau, lafiya lau, madalla, ya gari, madalla, sannan yawwa, amma ni ka gane ni.
Barka da lafiya lau, lafiya lau, madalla, lafiya lau, madalla, yau wasanni. Ya kai na gane.
Yawwa, wannan ai Alhaji ne, Alhaji Murtala.
Ni ne dai ba kwamfuta.
Yawwa, Alhaji Murtala a Tumaki.
Wata magana dan tafiye da ita, amma bawo zai maka bayani.
Wato, yawwa, wato abin da yake tafi da mu.
Ƙwarai da gaske.
Ni dai na riga na san ka, kuma ka san da Alhaji Murtala ne baka sani ba. To kwanaki nan mun wuce, za mu wuce haka akan hanya sai ga yarinya yar wajenka.
Ƙwarai da gaske.
Eh, yarinya Rabu ba?
Na ji dai.
Ko ba yarka bace?
Eh, ya ta.
Yawwa, to Alhaji sai Allah ya sa dai sai ta shiga zuciyarsa yake son ta. Ya ce mun wannan yarinya yar wajen waye? Na ce ai wannan babanta mai sauƙin kai ne. Yar wajen Malam Ibro ce. Shi ne yake bin to in rako shi gidan ya zo wajenka.
Ƙwarai da gaske. Ni kuma dama ina jin labarin ka a gari. Ina samun labarin ka a gari, irin abubuwan da kake wadda yake kai dattijo ne, in kai magana ba wani abu da sauransu, kuma ganin ni gaskiya ta kwanta min a hankali, na ce bari in taho. Ina fata kuma za a biya mana buƙata.
A in dai Malam Ibro ne ba da gidan Alhaji.
A ina jin labarin ka ai.
Yanzu saboda ka san yanzu zamani ya canza.
Kwarai kuwa.
Ka haifi yaro baka haifi halinsa ba.
Wannan haka yake.
Ko kuwa kar zan yi abu cikin ganganci ko?
Kwarai kuwa.
Bari in kirawo yarinya in ta har ta amince tana so, to ni ma ina son sa.
Ka gaba ba ko za ka ba mu kwana biyun ka magana da ita
To shi kenan.
A'a, ai ba na wannan, bari in kirawo ta.
ma dawo? To.
Mutum da mai sauƙin kai fa.
A ɓawo wannan abun ya tabbata ai kai kuma sai ka ga canji.
Wallahi, barin kuma ya ga uwa. Yawwa, yawwa ya fito?
Ai sai ka canza eh.
Yawwa.
Na fito.
Sannu dai.
Salamu alaikum.
A'a. Ya Allah.
Ina ne?
Lafiya lau, lafiya galau, lafiya lau.
Lafiya ko? Baba.
Lafiya.
Sannu dai.
Yawwa.
Ko san wa'annan ko?
Wanda muka ci karo da su kuran nan ba ko tafasa min ruwa ko?
Ƙwarai da gaske mun.
Kwarai kuwa, ai mu ne.
Yanzu sai kun biyo ni gidan nan ma ku ai ba komai, ni ban damu ba wallahi, ba komai.
Ba wani abu ne i kawo su ba. Kin gane? Su maganar suka zo ka tare ni da shi suna son ki. Zo daga nan.
A'a, baba baba gargace na dan abin nan yana son ta dai.
Zo daga nan.
Ina son ta dai, ba ina son ta ba, ina son
Yawwa.
Zauna
ta dai.
Ni ai yaron sa ne.
Yana son ki. Ya yi miki?
Yawwa, gaskiya.
Gaskiya baba ka sa na ni gobe, gaskiya ni baba ba na son su.
Bai. Shi kenan ya yi. Yawwa. Ko Allah ya fi miki albarka. Je ki. Je ki ciki. Ko kuma dan Allah ba?
A ina da magana tukuna. Baya hango yaro ko rini hau ba zai hango.
Eh, ƙwarai kuwa.
Wannan abin da ya a matsayinka ka je kai tunani ba wani abin nan.
Eh, kuma zamani a
Kwarai da gaske.
A karɓi ba, wannan ai ga haka nan da aikin alheri.
Alheri ne, alheri ne, ba wai sai an abin nan ba, alheri ne.
ba wai tsaya dai na sani, riƙe riƙe, a'a, kar ka karɓa, ka riƙe kuɗinka.
Alheri ne wannan. A ba kuɗi ɓawo, miƙa masa, miƙa masa ɓawo.
A tsaya, yanzu na karɓo na matsayin me na karɓe
Miƙa masa ɓawo.
Wannan alheri aka yi maka.
Alheri ne aka yi maka.
A'a, ku je dai kawai, Allah ba mu alheri ku ne.
Alheri ne aka yi maka. Baba kar ai haka.
Zamani ya canza, yanzu na karɓi wannan ta yi in zo in yi ba daidai ba.
A to wannan kuma wa san abin da za a yi gobe ka karɓa, ba komi.
Na karɓi wannan kuma za a iya sa na a lissafi.
Ba komi ka karɓa.
A'a, wallahi na yafi, ai ni abin da yarinya ta take so shi nake so.
To kuma ya masa kaɗan ne sai a jira mutum.
Tunda ba ta son ku, sai ku je ku nemi wacce ta yi muku. Ko kuwa
Alhaji ba komai.
Ga wacce kai mana mun gani.
Ba komai Alhaji, ba komai.
to ita dai ba ku yi mata ba, Allah ba mu alheri.
Ba komai. Ba komai.
Bawo.
Alhaji.
Kama na mai arziki a ƙasar nan.
A'a, ina zuwa. Ai mu ne garin nan.
To yawwa, yanzu na ji magana.
Shi dai shi ya haifi ya.
Eh.
Amma ba shi da mulkin da ita kamar yadda yayansa yake da ita. Cinnaka. Kawai gun cinnaka za mu je mu masa dunguji. Wallahi idan yake sai an yi sai an yi.
Wannan kuma al'amari haka yake.
To ya za a yi kana so da yayi.
To amma kana ganin shi ainihin yayan nasa zai iya tausasa yadda ya kamata?
Shi yake ai abin da ya faɗa Ibro bai isa masa ba.
Kana nufin shi ne ka?
Shi ne kadmana.
A to an shi kenan.
Dama wani hamun biyo ta kansa ne saboda shi ya haife ta.
Kuma Je mu same shi kawai.
Sun naka mai kafirin kwaɗayi.
Ai ni wannan abun gaba ɗaya duk harkar da ke gaba na ma yanzu na tsaye da shi an gama wannan magana.
Sai dai akwai abin da zan gaya ma.
Eh.
Idan muka je kawai kai wasu naka, ka san mutum ne mai kwaɗayi.
A to ai yanzu ba sai mu je mu samu abu ba, in za ka sai mu je mu
Yawwa, mai gadin firamare ne a koren ma'aikatan nan aka kore yanzu yana nan a gida ba shi da aiki.
sai mu haɗa masa albashi. Wannan hanya tana fita?
Wannan ita ma har ƙofar gidan cin naka ta je.
To ka san an ce in za ka tafiya ka riƙa yin na hawa mu bi sanar da mu fita.
Ko mu ba haka din sai mu fice. Wannan yarinyar ai in ba ta yaro bai san wuta ba sai ya dafa ta.
Wannan.
Ita ta isa ta ce ba ta.
To wallahi wallahi wata yarinya muka gamu da ita. Abin da ya bani mamaki ta durkusa har ƙasa ta gaida ni. Ta gaida ni in gaya maka kawai ta tafi ni da ta tafi na dingi ta wayanta. Ina ɗan kududdufin nan na bayan gida ta. Wallahi da na faɗa cikinsa. A garin kawai ina tunanin ya zan yi.
Shi sa wannan ka na gaji ya jike.
Gashi kuwa.
Dacewa ne sammako kai a zuwa ƙauye.
Wallahi ba zan ko ne zuwa ƙauye ba. Wani ɗan gewaya na je kuma daga can wurin dawowa na muka haɗu da
Rabilu.
Mati mati.
Rabilu manyan gari.
Ka riƙa bin yayanka sau da ƙafa.
A ina
Amma fa ni da ka sama. Wato ko gaskiya abu mafi kairi yanzu ni kawai tunanin yarinyar nan shine yafi damuna.
Gaskiya kan. Ni gaskiya.
Daga zangar gaisuwa fa kawai wallahi.
Ya tun da ta tsuguna ƙasa ta gaishe ka, aka san akwai walaki a ciki.
To ani ina ji yanzu in ma tana so na ni gaskiya san da nake mata ya wuce da duk kake zato.
To amma kai yanzu baka san irin ta ne cikin can ba.
To ni dai na nan shi yake damuna amma ka san wani abu ko? Addu'a shine mafi kairi. Zahirin gaskiya.
Kai, ka sha an tafi yawanka.
To ba ya ba ka so riƙa sa baki na magana ni ma ai ka san ya kamata. Ma fa nan gaba fa babba ne fa.
To ko ma ne irin wasu shi ne suke zaune?
Ni ma ya kamata ya riƙa sa baki ni ma.
Mu ma tashi mu tafi. Waje je wurin abu. Lafiya kalau.
Wanda nake ba ki labari.
Lafiya lau. Ɗan mata. Wace nake gaya maka. Eh.
Gaskiya amma yarinyar kuma ni ma na yaba da ita.
‘Yan mata.
Wallahi shi nake gaya miki. Sannu ku.
Ina da wani bayani mai girma dama tun lokacin nan da muka haɗu da kika sun kuwa har ƙasa kika gaishe da ni. Wallahi tun a lokacin nan na ji gaba ɗaya a duniya ne ba da wata wacce nake so ta sauke.
To ƙara danƙon soyayya wallahi. Amma wallahi ni ma sai ranar da na haɗu da kai Allah kuma ji Allah ne ina son ka. Allah kuma ya ƙara danƙon soyayya.
Amin.
Kuma ni ma wallahi Habibu a ɗan ku da kai a nan ko sai yanzu a ce yanzu an riga an ɗora muku aure da ita.
Ayya. Wallahi ai kake magana kawai. Da Allah zan tambaya. Allah ya sa ba za ki damu ba. Ya sunan da Allah.
Ya an dace kenan sunan ya haɗu Rabilu da Rabi.
Sosai ma kuwa.
Sunan sa Rabilu?
Suna na Rabilu.
Allah sarki.
Ko sunan ki Rabi.
Sunana Rabi.
Yawon ya dace kenan. Kamar dama an shirya mu.
Kuma gaskiya Rabilu yarinyar tana da lokaci. Da ganin ta wallahi.
Ga dukkan alamu.
To dan Allah in tambaye ka mana. Dan Allah ina ne inda kake zama?
A ni nan idan kika bulle ta na hanya, za ki samu wata gonar shinkafa haka da ɗan wani itacen ɗorawa a cikinta.
Eh.
Gonar babana ne.
Allah sarki.
Amma mafiya na kan so zama a gurin sosai saboda kusa da gida ne.
To shi kenan.
Za mu ƙarasa.
Eh.
Sai shi kenan.
Na gode.
Rabi.
Sai an jima na.
Ya na gode.
To ban san sunan abokin naka ba kuma.
Sunan shi Mati.
Ayya, matan to sai an jima.
Sai an jima Rabi.
Sai an jima.
Ya sunan ƙawar taki?
Sunanta Amina.
Amina.
To sai an jima.
Dan mata.
Mata sai an jima.
Isa sai láti wà dùwà epoṣù. Àlárí Isa dé. A kì í lówó bàtà mu yá sama da ìdásí ba. Ina yi waka ni o
Wuta ya doka kuma sun sona daki.
Ɗan Yarbawa ke.
Wo, kin je mun gono leda wannan mu ya siya da kuɗi ne fa.
Gaskiya to.
Ya sai za su wanke shi kuma ya
Na bari rana da suka tafi ta bige ni sai in wanke. Ko in yi laushi.
Ana yin boshi.
In yanzu da ka tattara jaɗin yin daɗe ta.
Da kasa kasa ne.
Da ƙasa da yawa. Zauna.
Eh, da yana yi maka ruwa ka wanke kana ruwa. Eh. Ko da yi maka ruwa ka wono. Abokin ka ne a cikin ku. Ok, ba ke sani kaskon ku ka kaskon ko kaskon.
Ka daina cewa kasko, Potiskum, Potiskum da ka Potiskum.
Eh, Alhaji Isa, sakatare da shugaban ne.
Alhaji Isa sakatare ɗan tuwato.
Eh, muna zuwa buɗe na bata maka zuciya.
Eh.
Ya tafi nema kuɗi ne. Kuma ga shi mutane gari Bauchi wannan. Ya sai saki bani sarauta Yorubawa. Ka san mutane Bauchi.
Sarkin Yarbawa.
Eh.
Za a baka.
Eh, ya yi tofoki ne.
Lallai.
Television wanda ka gani cikin Bauchi ba?
Mafarki.
Eh, shi ne ya sai baka chief na sarki Yoruba cikin gari Bauchi. Saboda mutanen Bauchi ya riƙe Yoruba nu guda biyu. Da uwaka da ubaka guda ɗaya kenan. Kuma ga jini ya yi lórí Hausawa. Òye òye.
Ko kuma tun ba a baka sarkin sarautar ba tukun har ka fara sa irin wannan abu ne na manyan mutane.
Ina cewa mu ma chief. Chief kenan.
Oh, chief.
Eh, lokaci wanda saka yi sarauta wannan, sai kira Sunny Ade, sai kira Kolonti, sai kira mai kashe lele wanda yana yi waƙa Hausawa wannan. Sirajo, Sirajo mai kashe lele.
Sirajo mai kashe lele.
Sai kira yaro Alhaji Mamman Shata wannan.
Shata.
Eh, sai kira abokin ka a cikin Mundil, ana kira Kaka Wuce, ina aiki gidan burodi wannan. Yaro kirki kenan kin gan shi.
Gidan Tawasima ko?
Nan gidan Dan Wase.
Ƙwarai.
Eh, shi wannan. Ah, suna da kirki sosai fa.
Ina da kirki wallahi.
Saboda yana riƙe kanuwan ki sosai sosai.
Gaskiya iya riƙe ta kan sosai da amana.
Bakin sai ya kawo sako daga gidan ka.
To an kawo An kawo maka kilishi da masa.
Ki tafi ki kawo shi. Ah, killing fish.
Gida.
Ki kawo killing fish wannan sosai sosai o. Sosai o, abinci Hausawa. Eh, shi ne wannan ko?
Yarba, eh, kilishi aka kawo mana daga gida.
Okay, killing fish. Hausawa da yi gubala sosai fa.
Ya yi dabara sosai.
Ya yi gubala sosai.
Sai ka daɗe a cikin Kanawan ma har yanzu baka iya Hausa.
Sosai sosai o. Eh, lokaci da na suna gari wancan.
Eh, wani gari?
Eh, wankan gora ne, Kontagora wancan.
Kontagora.
Eh, ya zo na kina ci killing fish sosai. Ya zo na shuru kutuma.
Ah, ɗan Yarbawa. Da daɗi ko?
Na kina da daɗi sosai fa. A'a. Wannan sai tafi da ke shago. Wala ya sai tafi ki dawo.
To, shikenan sai ka dawo.
Okay, sai ka dawo.
Sai fa da wuri.
Eh, ba zan daidai.
Yawwa, maza.
Ko dan juma lokaci wanda rana ya yi bacci.
Yawwa, in rana ta faɗi sai ka dawo.
Eh, lokaci wanda rana ya yi bacci sai zo.
Yawwa.
Ya sai dan juma.
Sai ka dawo.
Killing fish wannan ka gode maka.
Yanzu ba ka san min kilishin ba ka.
Ba na ya ba ta dace ba.
To shikenan sai ka dawo.
Ka ji alƙiyawa a nan na maka.
To gwamna ma gwamna kwatanta a duniya.
To kuma dan ya shiga wannan galangalan ne zai ba ku mamaki.
Alaikum da salamu.
Wa alaikum salamu.
Wa alaikum salamu.
Mun ya togo.
Koran
Dan Yarbawa na ga lokacin da ku Hausa.
Allah ki gafara da malam wani lokaci ne ya dawo.
Yaraba.
Ya ji labari ya tafi Lalosho.
Eh, sai ka yi da Yaraba.
Okay. Eh.
Wai kai ka daɗe a arewa nan, amma har yanzu baka iya Hausa ba. Da Zazzau ka ce, Darazo na je ba.
Okay.
Ni Darazo na je.
Ba ka da problem. Bari ki dawo kusa da ni ki zauna sosai.
Ok, za ka dawo kusa da ni?
Ya ba
A'uzu billahi mara
Dan ya lokacin sai
Akwai wani shaitani da ya fice kaɗan Yarba. Ai kan kat kenan.
Bawa, ku fita daga hanyar dankan. Ku fita daga hanyar.
Danke.
Alaikum.
Alaikum.
Alaikum da salamu Fulani.
Aleka.
Na ne saki sona.
A kan da
Na ne saki sona. Komo gono saka yi mu gono ba saki na.
Ni da za mu ci gaba da ba.
Kun san ɗan Fulani nan shi ba ku matsa masa da Allah. Kun san ɗan Fulani nan. Ba so? Lana.
Ka gani wannan sandan ne tsoron
Haka ni saki so ki nuna maka bindiga Fulani ce ka like bindiga Fulani ki ce dana baba masasa.
ba.
Magana ba sa wanda yana lalace a kamu Hausawa kina shi. Allah shi ta burkutu. Ye.
Wallahi Allah daraja shi ne, kuma wannan ni ba faɗa ne kawo ni ba. Akwai abin da ya kawo ni don mu haɗu ni ga miki. Don abin ya shi min yana shi min zuciya.
Ka san sunna annabi? Ba ka san annabi ba ka san annabi ba?
Bai soka. Ya soka.
Ka san annabi?
Ya sani sosai.
To annabi ta yi man masha bila asa faqad asa.
Amu.
Duk wanda yake tafiya ba sanda ya saba sunna annabi.
Amu amu o. Sai ka yaka.
Wannan sunna ce Fulani sun dace da sunna. Ba so.
Okay. To amma ma ne
Allah ba don da wani ba zuciya ta ba, wallahi na da gargaje ki, amma yanzu ki tara ki ajiye bashi ne. Turan da muka haɗu da ke Allah sai da ya ki a makara.
Allah ne bai yake faɗa da kansa ba. Inna Allah ma'a sabirina. Allah yana taimakawa masu haƙuri.
Hakika zahiri.
Kuma ni na sha gaya muku cewa a abi ba bi buka haunan ma a sa an ya kuna bagi da jawaban ma.
Ya hakika.
Ka so masoyinka daidai gwargwado, babu mamaki wata ran ya zama makiyinka.
Wannan na gode.
Ka ki makiyinka daidai gwargwado, babu mamaki wata ran ya zama masoyinka.
Allah rai ni na gode.
Yawwa. Da ba lo?
Zan koma zan tafi.
A da ba lo ba ka tafi kai kadai wata da na ga alamar lokacin sallah ya to kuma
Kin da ya wajen kare ki
Allah ki gafara da malam.
Eh, sai ce ko ya tafi gida.
sai ka zo.
Okay, sai tafi gida kin buro.
Sai ka zo.
Eh, sai in baka shi a ko.
Daga baba.
To shi kenan na gode.
Sai ka zo. Ba da zama.
Kuma don Allah ka yi haƙuri. Eh, Afirka. Saboda duk da abin da na imanin ba a wajen cinnaka ba ne.
Ai shi ne shaɗani ai.
A wajen cinnaka ne. Eh, Ibro sukarin nan ko ya san mutumin arziki ne kuma yar shi ta biyo wallahi tallahi Ibro mutumin arziki.
Kinaka bai sani da gida ba.
Kai, na ruwanki da magana da muke.
Magana ba ta.
Ni ne magana banza?
Kai mun ba ta ji tsoro ba, ina zuwa.
An yarba zancen nan ba da kai ba ne, bai dace ka shiga ba.
Ina zuwa. Wo. Ina zuwa.
To dai ba neman
Ko ba ta ne ba ta ji tsoro.
To da ni ko Eh, to wanda fulanin ne ku yi amma ni ba.
Ye. Kuma ka loni sosai. Eh, ki bari sai su ba ka yanzu.
Ni ka ci ubana.
A Fulani.
Sai dai ka ci ubanka kai.
A Fulani ya ce sai su ba ka yanzu.
Ba. Ba.
To a gani.
Eh, sai an jima za ka samu labari.
Ki so ki so.
Kai, kai, gara kai.
Okay.
Ayyar ba.
Eh.
Ke so ni gara kai, kina so ki mutu.
Ba ta da problem. Eh. Ba ta da problem.
A kin gaji da duniya ne. In kin gaji da duniya fa ki tsaya.
Ba ta ka ibada. Shikenan. Allah ya na ibada.
Ba wani Allah ai sai na nan da ke ba wani magana.
Eh. Ye. Ina zuwa, ina zuwa. Bana mai bawa. Eh, ya.
Wane ne malam?
Ashe gidan su Jummala, ashe Balki gidan su Jummala ta yi ne?
Wallahi nan sai kan inda wannan bilki ce ai ta ko ina tana nan.
Sai aka ce mun wai Balki tana gun su Jummala da mai jidda wai ta gaba zawaran na, ashe abin da ta mata kenan.
Wallahi abin da suka yi mata kenan. Kuma ni na gama kan sai dai yaran Allah ita wannan ai sam ta riga ta nisa ba ta jin kira.
Ai tallahi ita Balki ba ta kyauta ba. Amma Hajiya mai jidda tun da Balki babarta ne, ai sai ta dinga mata faɗa. Jummala ya kishiyar ta ne ba sai ta ga abin dariya ta dinga mata ba.
Wallahi za ta dinga yi mata kan nan gaskiya. Wallahi za ta dinga yi mata.
Ka gaba zawara da saurayi suna tsayen banna Balki, ina ruwanki? Ina ruwanki?
To wai in ga miki mama, wai ta karambanin na Bilki ina za ta kai shi?
Haba.
Ina za ta kai shi ne? Babu inda za ta je kuma wallahi kuma ba ta bari ba.
Da wannan dan wannan. Amma ita ai ta Hajiya mai jidda sai ta dinga ba ta faɗa.
To in ta
Tunda Jummala na ta ai dariya ne. Ita ce take babata ne zame mata dole.
sai idan ta mata ba ta ba ta kyau sosai kam.
Amma abin da Balki take ba ta kyautawa. Tana watsar mana da mutunci. To,
Kuma in ta mata mafarin ai ba ji za ta yi ba da kuma
ko kewa kike so ne ɗan gida a samarin nan naki, ɗan gidan Bilkin ne ko a
wani yaro da nake son sa. Sunan sa Naziru. Ɗan gidan ba su.
ɗan gidan baso? Zuriyar yawo da sandan zaki ɗauko mana? Zuriyar zaman kura a jeji? Wannan ɗan wannan fulanin? Nonon kika gani ko ne? To nonon ma shanun ta ƙare. Kin ganki da kama da ke da kama da ubanki da mai kaman iska zai ɗauke shi nan in ba ku a garin nan ba ku bi na hankali ba zan dandake ki. Kina ga wannan uban naki da bai fi iska a ɗauke shi ba da bakinsa kamar mudun awu. Akwai samarin da suke son kiran nan ma fitana da Balki anguwan nan da muka yi tare. Fitan mu da na zo a haɗu da Bilki muka gaisa sai da na haɗu da saurayi. Akwai wani matashi yana nan saurayi yana son ki. In kina son shi asiri na rufe naki a rufe.
Ana ce mishi Abba Adam. Shagon sannan a cikin ɓalɓal ciki ci. In yanzu na miyar manja yake nan ake, ba za ki ɗebo min irin tsiya, irin kuraye, irin zama a jeji. Ɗan gadon zama a jeji, ɗan gadon gida da ganye, a gidan ganye ana ja da ciki a shiga. Sai kika gani a jikin baso, haure, a fulanin ma fa haure ne baso. Wai wai wani an mai tambaya ki, kina nan zan kaɗe ɗiyaru jejiya tantaleliya, amma wai ki tsaya wai wani wai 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 Rabilu ɗan gidan baso. Me na sama ya ci balle je ho mu raba. Me na sama ya ci balle je ho mu raba. Ɗan gadon bukka. Eh? Aka ce ɗan Fulani ka sai makulli, ya ce ana kulle daji ne? Ko ba ki taɓa ji ba ne? Ya ce wai ana kulle daji ne? To ba su da gida ba gari. Shin wannan naura kashin ka magani. Mutumin da ya sai madubi ya ce ya ga inna wura biyu ya zuwan shi garin nan bai waye fa fa ya zo. Nan aka yi shi kasuwa ya sai madubi. Yana gani ya ce wai inna wura ka zama guda biyu, ya je ya matarsa ta zama guda biyu zai aura. Na wura kashin ka magani. Shi aka gani za a aura wannan iyalan rashin hankalin. To ba a yi mun ba, ba a nan ba. Ba a nan ba wannan gayyar tsiyar. Ba da ni ba. Ka ina ki sake lale. Haba. Me za a yi da baso? Irin kuraye, irin tarkace, irin 'yan zaman jeji. Eh? Wai da ka buɗi ka bar gyara. Wallahi ko da ni 'yar Fulani ne, amma ba irin wannan su ba su za ki ɗebo min ba. Sai ki ɗebo min Fulanin. A ki kukan mana, a haɗi rai a mutu, in ba a dake ni ba mutum ban san yana yi ba Allah.
Ai ka ɗauka da wancan za ta fita da shi yanzu mai gadi yake ta ce ina da alhamdulillah madalla.
A wannan mai sana'a na gajiya ya al'amura lafiya alhamdulillah. A ina ganin sai mu hakan ta wata hukun maganar nan.
Shi gara mu je
Dan gaba ɗaya yanzu ina da hidindimu a gabana amma na kasa yin koda saboda tunanin wannan magana.
Eh, shi kenan.
Ai sai mu daure mu ƙara.
Ha, shi kenan sai mu ƙarasa Alhaji. Alhaji Musa ɗan Ladi ya zo neman ka.
A na ka dawo mada?
Eh, ya zo neman ka sai na ce, to ni lokacin ban san kana ciki ba ma.
To ai muka fita daga nan sai mu same ba ai mutumin nan mutumin kirki mutumin kirki ne mutumin nan ba abin taimako ba.
Amma ya ce zai dawo. Eh, Alhaji ni kai na amin dan annabi.
Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka masa.
Ni kai na ai na ji daɗin wannan abokantaka ta ku da shi.
Ai ran nan mun je gidan.
Eh,
Ka san abu.
Kai aljannar duniya. Ga shi ba mai gadi. Yo barka da lafiya lau. Alhajin yana nan ne? To. Ya ba ya. Wallahi ya
Abu fa ya zo ne zai tsawa kenan.
Amma ba ta sha tafiya. Wallahi to ya za a kuɗin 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 uwa uwa ke kare da kunkuru.
ka fito ne? Allah sarki.
Ya barka da a lafiya lau.
Barka da na gaji
An ka maka
Lafiya kalau.
ya al'amura.
barka da lafiya lau ya gida.
Lafiya lau. Ma da alhamdulillah.
Madalla.
Yawa sana sannu.
Wallahi almajiri.
Nan fitowar da ka gani akan wannan bayanin daman gidan naka za mu je.
Kai da Alhaji?
Eh, daman gidan naka za mu je.
Waje na?
Ɗinka mana.
Alhajin nan ne waje na?
Daman haka zan masa ne a fitowar da muka kenan yanzu.
Ai na ji sako inda muka dan fara dan tattauna magana da shi, amma ni gaba ɗaya jikina ya sanyi yadda ni jikina ya sanyi gaba ɗaya.
Eh, ka bai da gaske. Jikinka ya sanyi Alhaji ko jikin mu ya sanyi?
Yadda mahaifin ne ya mana magana mu ba mu ji daɗi ba, amma da yake
To ka ga ku saurara Alhaji, ka san kat
ƙarshen magana gaba ɗaya kenan.
da ƙarshen magana, sai ni ne ƙarshen magana.
Eh, alhamdulillah.
Wannan yarinya Ibro ba abin da ita iya a kai.
Ai ba daga nan ba na san ai ka san shiga da fita.
Ibro sai da na kama mama na saka sannan i kama, ni ne sama da shi. Kuma duk rashin kunya ga babban wa magajin uba.
A nan lalle kai ne kat ɗin. A shi ne kat ɗin.
Ba ai dole ya bi maganarsa.
Ƙwarai da gaske kuwa.
To Alhaji saurara abin da zan gaya maka, sai ma na koma abin da zan gaya maka.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Bancin naka an girma.
Wannan yarinya abu ɗaya in rage ba zan ce matarka ba da ba a kasa kasa da shi an ɗaura muku aure ba.
Haka.
A wannan duk lokacin da aka ce wannan abu ne lalata
Wannan al'amari ni ma suna shirin tafiya gona sai wadda ta zo daidai da zama.
To.
Ni ma abin da ya kani dama gunka na so.
To.
In shaida ma wannan yarinya kar ka ji komai kai samu yaro ya ga kara.
Alhamdulillah.
Ai daman na faɗa.
Ai wannan shi yayi.
Nace in dai cin naka ya sa baki akan al'amarin.
Ibro dan ba shi da kunya ya isa ya abin na babban ya sai kyauta.
Fa Abdullahi na fadaman mada. Ya gani duk rayuwa na ta ɓace, ce mun me faru?
Babban mutum za ka ce.
Na ce mashi kaji kaji wata yarinya ne nake gani mai hankali, duk inda na wuce ana cewa goro waye waye waye. Na ce to in Allah ya taimaka wannan abun yayi, to ni kuma da na je maganin nan da mahaifinta, amma ni yanzu na gamsu da wannan.
Bari in ƙare ma magana Alhaji.
To.
Wannan wa kake suna Alhaji wa?
Alhaji Murtala.
Alhaji Murtala.
Yawwa.
Eh, haka ne.
To wannan al'amari in dai shi ka san yau shi lamarin rayuwa.
To. Haka ne.
In dai da a yi motsi mu manya wannan aba magana ƙarama ce babba.
Haka ne.
Yawwa.
Haka ne.
Kuma duk wani shiri ne ina so a handarta shi.
Kaga na ji kunya lokacin da ka zo da magana, wai ya magana gona.
Ba dai maganar gona Alhaji ne ba, babban ɓacin ran da na tuna shekara ta 19.
Haka ne.
Ina gadon firamare laifi makarantar yara ko laifi ɗaya ba taɓa kama ni ba. Sauke ma'aikatan nan. Saboda abin ana yin wani sa'in saboda san kai ba tsakanin da Allah aka yi shi ba, ni dai ba mu tsakanin da Allah ba.
Babar aka rage.
Haka ne.
Yanzu ba ka aiki kenan?
Me nake sai dai in zauna a gida masu tausayawa manya in an ɗan yaga mun karɓa.
Kuma gashi na ga an ce san shi wata 2 kenan da ba biya ba, haka nake ji a labaru.
Ni na ma dai na sa da safe.
Mutumin ko kana ganin da wata magana.
Ce ba na abu ne tun da dai shi ya ɗora gindin za a yi auren nan.
Haka ne.
Kawai dutse da za ka a yi masa a kare bakinsa.
To yanzu ai ba ni da kuɗin Najeriya sai na
In aka riga.
Alhaji zan koma.
Saudiya. Sai muna zuwa, muna zuwa sai na Saudiya ko a ba shi zai iya canza na Saudiya?
Muna zuwa. Wannan ban shegen kwaɗayi ne fa da shi Alhaji.
To wannan dai ka ba shi ya ɗan fara abin nan.
Ba komai Alhaji. Ai an ba shi wannan ɗin an gama da shi.
To shi kenan.
Eh, ma babban riga ce ta ɗan mutu sai a ba shi. Da haka za a kame shi.
To an ba damuwa, ba za ka wanki, in aka wanki sai a samu wata a ba shi.
Yawwa, to bari mu ba shi ko.
Alhaji a kan hanya nake fa.
Ga muna zuwa. Ai kawai ba wani abin nan.
Ai kawai ni ma nan ta fara wa ruwa. To, wasu naka? Ai ka san mutumin ne taurin hanci ne da shi fa.
Ba komai, ba kana tare da shi ba.
Dan ganin sa haka. Eh, ga wannan. Wannan ya ce a baka ka fara tauna goro.
A ba zai yiwu ba.
Goro za ka ci wannan na kayan da za a yi wannan al'amari.
To me aka yi? Ba zan karɓi wannan kuɗi ba.
Ka karɓa.
Ba haka nake ba.
Goro nan.
Ko da wannan girma da na same shi a cikin iyalin gidanmu.
Eh,
Ko da wannan ba wannan ba ce.
ka karɓa mana mancin naka.
Wallahi da ba dan ina tunowa da wata aya ce ne. La yaridul khairi illa shaytan.
Allah sarki.
Wallahi to ba komai, na gode.
Yawa, wannan ya ce ka je ka sai goro ka fara taunawa.
Madalla, Allah saka da alheri.
To.
Eh, kuma duk wani alherai ma da yake ganin dai ma.
Zan koma. Bawo.
Na.
In dai fa zai moda Allah matar yarinyar nan fita ce. Ka san mun gwada karɓi ne.
Ai baka hina ba. Ai tun da ina ina so. Ai ni da kai duk tawaru.
Ya samu.
Eh, tawar ai.
Yawwa, da hanyar da za mu samu kuɗi sai ka nuna.
Yawa, amma kuma kai ma ka rinka kula da ni ba.
In ya kula da kai naka daban na daban, ba zai yaga min cire wani abin baka ba.
A hakan ba?
Zan koma.
To shi kenan.
Sai an jima.
A gaida gida.